Masu kallon mu, a daidai wannan wurin da nake tsaye, wani abu mamaki ne ya faru da mu, sai daga cewa kafin mu wuce bari in tsegunta muku. A daidai lokacin da muke ta mamaki na mutanen da suke ciyar da mutane bayan Allah, sai kuma kawai ga waɗansu mutane su kuma sun zo suna raba wa mutane kyaututtuka ne. A wani wasu bayan Allah kawai za su zo ne kawai sai ya zama suna yin kyauta. Yanzu ina tsaye kawai, yanzu ga shi sai wani mutum kawai ya zo sai ya bani kyauta. Su waɗannan mutanen su kuma aikinsu shine sukan sayi tsaraba ne, su kuma sai su tsaya su fake a gefe guda, sai su rinka rabawa mutanen da suke tafiya. So ina tsammanin dai kafin na bar nan gurin kila sai an nemo jaka fa za a samun abubuwan da na samu a wannan muhalli. A yanzu haka gashi dai na samu wannan turba, ga ta nan guda 12 ne adadin masu mai, ga kuma carbi, ga alewa na samu. To haka mutanen nan suke yi bayan sun ciyar da maziyarta Imam Husaini. To kuma hatta tsarbobin da mutane za su yi zuwa gidajensu, idan Allah ya ci da mutum kawai sai ya ga kawai wani mutum ya so tsaraba ya zo ya rinka raba musu, yana ba su, suna tafiya da shi gidajensu. Wannan shine ɗaya daga cikin karamci na waɗannan mutane waɗanda ga maziyarta Imam Husaini da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas waɗanda aka kashe a nan Karbala. Ku kasance da Almizan TV don ganin yadda abubuwa suke tafiya a wannan wuri a daidai wannan lokaci da aka gama 40 na Imam Husaini alaihi salam.